A ma'anar kowa da tasa. Uluwullahi uluwun mutlaqun, ɗaukakar Allah ɗaukaka ce sake ba ƙaidi, ba ta da farko ba ta da ƙarshe, kuma ba wani abin da yake tokare ta. Amma ɗaukakar Annabi Musa da ɗaukakar duk wani wanda Allah ya bawa ɗaukaka tana da iyaka. Da babu ita kafin a yi shi, daga baya aka same ta bayan an same shi, kuma bayan ya tafi ta ƙare. Da aka ɗaukakar Annabi Musa ɗaukaka ce muƙayyada, tana da limit, tana da iyaka, amma ɗaukakar Allah ba ta da limit, ba ta da iyaka. Da haka mu kula da irin waɗannan sunaye na Allah da sifofinsa, dan kada wani mai ruɗi ya zo ya ruɗe mu. A ce ai gashi ma Allah har ya ce da annabi shi ma ra'ufur rahim ne, ma'ana kenan annabi shi ma Allah ne. A'a, ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. An gane ko? Ko a ce gashi Allah ya ce da Annabi Musa a'la, kuma shi ma ya ce wa kansa a'la, kenan Annabi Musa ma Allah ne. Ba haka ake nufi ba. To haka nan kalmar as-sami'u da al-basiru sifofi ne, ana nufin mai ji mai gani. Duk wata halitta da Allah ya bata ji ya bata gani, zaka iya kiranta da sami'u basiru. Ko dan adam lafiyayye mai ji mai gani sami'u ne basiru ne. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dan adam sami'u ne basiru ne, shi ma kuma Allah sami'u ne basiru ne. To amma ka'idar jin Allah irin na mutane ne? Ganin Allah irin na mutane ne? A'a, a lafazin ne kawai aka samu daidaito, amma a ma'ana kowa da tasa. Shi yasa Allah da ya tabbatarwa da kansa sam'u da basaru, sai kuma ya korewa kansa kamanceceniya da bayi. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba wanda ya kama da Allah, amma tare da haka shi sami'u ne kuma basiru ne. To idan mun fahimci wannan sai mu dawo ijunan mu ma dan mu fahimta. Yanzu wane yana ji, wane yana ji, amma jin su limit din ba ɗaya ba ne. Wane yana gani, wane yana gani, amma limit din ganin su ba ɗaya ba ne. Yanzu akwai wanda in zai gani sai ya nemi taimakon tabarau. Akwai wanda in ka jefa wani abu nesa ba zai gan shi ba, saboda ya wuce limit ɗin ganinsa. Amma akwai wanda Allah ya masa nisan gani, abu komin nisansa sai ya ce maka ya gan shi, gwargwadon iya inda Allah ya hore masa ya gani. To in ijunan mu bayi sifofin mu suna bambanta, na wani yafi na wani, to ina kuma ga na ubangijin bayi. Masu hikima suka ce duk rigar da sanyi sarki ya sa to tafi ƙarfin bafade, ba za ka taɓa ganin bafade da irinta ba. To wannan a sarakan duniya ma kenan. Rigar da sarki ya sa ba ita bafade yake sawa ba. Me ya bambanta rigar sarki da rigar bafade? Isa. Ko? To ina kuma rigar Allah? Ubangiji ya faɗa qalu wa hum fiha yahtasimun. Ƴan wuta za su faɗa a lokacin da suna cikin wutar suna shan azaba, suna faɗa da juna. Za su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Wallahi mun gano ashe a cikin bata muke mabayyaniya. Saboda me? Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Lokacin da muke daidaita ku da ubangijin talakai. Muridai za su ga yawa shehunnai fa ana casa su a rabbil alamin tun lokacin da muka rinka daidaita ku da ubangijin talakai. Wama adallana illa almujrimun. Ba wanda ya batar da mu sai mujrimai. Fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yau ku ga mu ba mu da maceci, ba mu kuma da mai soyayyar da zai nuna mana ƙauna na ya fitar da mu daga wannan azaba ko kuma ya taya mu zama a cikin ta. To ashe kenan daidaita Allah da wani koma waye shirka ce. Ko annabi ne ka daidaita shi da Allah kayi shirka, ko mala'ika ka daidaita shi da Allah kayi shirka, ballantana wanda ba wannan ba, bai kai wa'annan ba. Daka wala yushbihul anama, shi Allah baya kama da halittarsa. Domin in dai ka sifanta Allah da halitta to ka tawaye Allah, ka kaskantar da Allah. An gane ko? Domin a ka'ida ta masu hankali da ilimi, idan ka daidaita kammalalle da tawayayye to me kai? Ka ci mutuncin kammalallen. Shine wani balarabe ya ce alam tara anna saifa yanqusu qadaruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Baka ganin ka ci mutuncin takobi in ka daidaita shi da sanda?
Dukkan sanda ko kara, duk lalacewar takobi ya fita. Duk lokacin da aka ce sanda kaza kamar takobi, to takobin aka wulaƙanta. Shine abin da Bahaushe yake cewa komin lalacewar akuya tafi me? Tafi kura ko tafi kare. Ina fata an gane. To da haka duk cikar halitta, duk buwayar ɗan adam, duk matsayin da ɗan adam yake ciki na ɗaukaka kamar annabawa, wanda ba wanda ya kai su ɗaukaka, musamman cikamakin annabawa, limamin manzanni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba a yi ba ba za a yi ba kamar sa a cikin halitta, wanda Hassan ibn Sabit yake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. An halicce ka ba ka da kowace iriya tawaya, kai ka ce sai da ka faɗi yadda kake so a yi ka Allah ya yi ka. To amma duk da haka idan ka kwatanta Allah da annabi ka kulakanta Allah. Ina ba ta an gane, saboda ɗaukakar Allah ta wuce ka kwatanta shi da wani subhanahu wata'ala. Kamar yadda shi annabin da zaka zo ka kwatanta duk wani shehi da annabi, to ka wulaƙanta annabi. Abinda zaka ji waɗansu sufaye suna cewa wai Shehu Ibrahim yadda ka san an tsaga kara da annabi, wannan wani irin cin mutunci ne da wulakanci. Tare da dukkanin girmamawa, yanzu Shehu Ibrahim ka kwatanta shi da kyakkyawan bafulatani mai hanci ma? Ba wai tauye halitta ba, magana ta Allah kenan. To amma ka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallama da tsadarsa, da kyawun halittarsa, da kyawun halinsa, amma ka kwatanta shi da Shehu Ibrahim, wannan baka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama adalci ba, cin mutunci ne da wulakanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama wannan. An gane ko? To da haka mu lura da kyau, kowa a aje shi matsayinsa. Ba dan zaka yabi Shehu Ibrahim sai ka zagi annabi ba, sai ka kwatanta shi da shi, a'a. Domin kwatanta annabi da Shehu Ibrahim wallahi zagin annabi ne, wallahi wulaƙanta annabi ne, ko kaɗan. Ina fata an gane. To mu lura da kyau. Da haka dai Allah subhanahu wataala bai da sa a cikin halitta, baya kama da kowa cikin bayi subhanahu wataala. Sheikh Fauzan ya ce hadhihi mislu al-ibarati allati madat. Wannan kalma da Imam Tahawi ya faɗa ta yi kama da wata makamaciyarta wacce ta riga ta shuɗe a baya, shine faɗin wala shay'a misluhu a gaba ta uku. In kun koma can baya gaba ta uku ta magana, lamba ta uku, za ku ga inda yasa wala shay'a misluhu. To da wala shay'a misluhu da wala yushbihu al-anama ma'anarsu duk ɗaya ce, sai dai can yayi amfani da kalmar al-mithlu, nan kuma yayi amfani da kalmar ash-shabahu. Daka Allah la shabiha lahu wala mathila lahu wala nadhira lahu subhanahu wataala, bai da sa'a, bai da kini, bai da tsaraka. Da aka ya ce allati madat, wacce ta riga ta shuɗe, wala shay'a misluhu, ita ce wala shay'a misluhu, ba wani abu da ya kama da Allah. Wal anamu, ita kalmar anamu ma'anahu abin da ake nufi da ita al khalqu, halitta. An gane ko? Shi yasa za ku ji ana ce da annabi sayyidul khalqi ajma'ina, shugaban halittu. Kuma zaka iya ce da shi sayyidul anami, domin da kalmar anamu da kalmar al khalqu ma'anarsu ɗaya ne. An gane ko? Fallahu subhanahu wa ta'ala munazzahun an mushabahatil khalqi, dan haka Allah mai girma da buwaya abin tsarkakewa ne ga dukkan kamanceceniya da halitta ta kowace fuska. Allah bai kama da kowa ba, kuma ba wanda ya kama da shi subhanahu wa ta'ala. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu da yake kamar Allah, kuma shi Allah mai ji ne sannan kuma mai gani ne, a cikin suratul shura aya ta 11. Haka nan walam yakul lahu kufuwan ahadun, Allah bai da sa'a da ɗai cikin bayi. Alkufu'u shine wanda yake daidai da daidai da kai, daga alkafa'a, daga alkafa'atu. Alkafa'a shine daidaito. To walam yakul lahu kufu'an, Allah bai da wanda yake daidai da shi ahadun ko ɗai cikin halitta. La nabiyyun mursal wala malakun muqarrab wala abdun salih. Ko annabi ne manzo ba sa'an Allah ba ne. To amma yau muna jin kalmomi na shirka wanda zaka ji ana cewa duk abin da Allah yake yi wani ma yana yi. Ko inda ya kamata a kira sunan Allah sai a cire sai a sa sunan wani shehi.
ko sunan wani annabi ko sunan wani wali, wannan shirka ce ga Allah subhanahu wataala, domin ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kun san bai da kishiya, bai da sa'a subhanahu wataala. Al-ikhlas, wannan aya tana cikin suratul ikhlas aya ta 4. Wa huwa subhanahu munazzahun an mushabahati khalqihi, dan haka shi Allah mai girma da buwaya abin tsarkakewa ne gabaran kamanceceniya da bayinsa. Wa in kana lahu asma'u, duk da yana da sunaye, wa sifatu, yana da sifofi, tashtariku ma asma'in wa sifatil ma asma'in wa sifatil khalqi, wanda sunayen Allah da sifofinsa wani lokaci sukan yi tarayya da sunaye da sifofin bayi a suna, kamar yadda bayani ya gabata. Sai ce fil lafzi, wannan kawai a lafazin ne, an gane ko? Sannan ya ce wal ma'ana lakin fil haqiqati wal kayfiyya la tashabuha bainahuma, sannan a ma'ana amma banda a haƙiƙa. Yanzu kalmar as-sami'u me take nufi? Me ji. Suna ce kuma sifa ce. Idan aka ce Allah as-sami'u ana nufin me ji. Kaga lafazin da ma'anar duk ɗaya ne, amma haƙiƙanin fa ya bambanta. Jin wanda ba Allah ba ba irin jin Allah ba ne. Kamar yadda albasiru tana nufin me gani. Idan aka ce wani basiru ne, ba har muna sa suna basiru ba, basiru mai gani, to shin ana nufin gani irin na Allah? A'a. To amma da lafazin da ma'anar inda zaka fassara, in ka zo wajen fassara na Allah zaka ce shi mai ji ne mai gani, in ka zo wajen wancan ma basiru zaka ce mai ji ne mai gani, amma hakan ba yana nufin daidai da na Allah ba. Shine ma'anar lakin fil haqiqati wal kayfiyati la tashabuha bainahuma, sai dai a haƙiƙanin yadda Allah yake sifantuwa da sifofinsa ko ma'anar sunayensa ko ayyukansa bai yi kama da kowa ba daga cikin bayi. Yanzu zaka ce Allah yana da tausayi, ka ce kai wane ma yana da tausayi, ana nufin irin na Allah? A'a, tausayin ɗan adam ba irin na Allah ba ne. Ina fata an gane. Shi ɗan adam wani lokaci tausayinsa akwai lusaranci, ko ba haka ba? Yanzu mutum yayi sata, za a yanke masa hannu, sai ka ce kai dan Allah ku tausaya ku ƙyale shi. Wannan tausayi ne? Wannan lusaranci kenan. Domin in ka ce wannan tausayi ne, hana a yi masa hukunci, to kamar ka tuhunci Allah kuma da zalunci kenan, domin shi kuma shi ya ce a yanke. Dan haka tausayi a inda babu tausayin ko a inda zai hana abu dokar Allah, to wannan ba tausayi ba ne, lusaranci ne. Shi yasa Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. In za a tsayar da doka akan mai laifi, kar ku yadda tausayi ya kama ku. Tausayi a irin wannan wajen ba tausayi ba ne, dolanci ne, lusaranci ne. Kamar mutum ne kaga muna da wata baban mu ta rasu, Allah ya jikanta da rama. Muna yara lokacin ana wrestling, damban nan na turawa ko wrestling. To idan ana wrestling a gidanmu taga ana ta dukan wani, sai ta fashe da kuka, sai mun yi tararrashin ta ba. To yanzu da Allah wannan tausayi ne? A da mu muna ɗauka tausayi ne, amma da muka yi karatu sai muka gane ba tausayi ba ne ba. Ba tausayi, to saboda ba gaske ba ne. Ka zo kana kukan abin da ba gaske ba, wannan ya zama tausayi? Ba tausayi ba ne. Wannan raunin zuciyarta ne. Akwai raunin hali, inda ya kamata ka zama jarumi ma baka zama jarumi ba, to wannan rauni ne naka, amma ba sunansa tausayi ba. Ina ba ta fahimci wannan. To da haka mu lura da irin waɗannan abubuwa. Dan adam a tausayinsa wani lokaci zaka ga lusaranci, wani lokaci kuma ba ma tausayi ba ne, rauni ne irin nasa. Amma tsantsar tausayi shine abin da Allah ya shar'anta. An gane ko? Da haka in an ce maka Allah mai tausayi ne, ba ana nufin tausayi irin na ɗan adam wanda a cikinsa akwai lusaranci, wanda a cikinsa akwai rauni ba, a'a. Shi yasa za mu zo akan maganar kashewa da rayawa. Yanzu in a tunanin ɗan adam ne, uwar da ta haihu yau da ɗan jinjirinta ɗanye, ya kamata a kashe ta? Sai ce a tausayi a batta. To yanzu shi nan kana nufin shi Allah da ya kashe ta bai da tausayi? To wannan ba rashin tausayi ba ne. Kai ne rauninka kake ganin kamar mutuwarta a wannan lokacin kamar an tsaurara, a ɗanta a wannan lokacin kamar ba a tausaya masa ba. A'a, shine tausayin. Dan Allah ya nuna maka da ita babu ita ba ita take raye ɗan ba, shi Allah shi yake rayawa. Da haka yana daga cikin hikimar Allah sai ya ɗauke uwa a lokacin haihuwa kuma sai ya raya 'ya'yan.
Wata uwar in an batta da ƴaƴan nata, ita za ta zame musu matsala. To idan Allah yana son ya ji kan ƴaƴan, wata uwar sai ya ɗauke ta. Domin kun san iyaye suna iya zame wa ƴaƴa matsala, kamar yadda ƴaƴan ma suna iya zame wa me? Iyaye matsala. A tafiyar Annabi Musa da Khadir, da Khadir ya ga wani yaro ya danne shi da wuƙa ya yanka, a ƙarshe me ya ce? Ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina ay yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Shi yaron nan da kake gani iyayensa mutanen kirki ne, amma in ya rayu da su zai sa su kafircewa Allah. To gwanda a kashe shi su su shiga aljanna, shi ya mutu yana yaro ya je ya shiga aljanna ba hisabi, su ma iyayen su kuɓuta. Amma in dai ya girma, ƙaunar da suke masa sai ya sa sun yi ridda. To kaga ko kai ne in kana da hankali, da ɗanka ya rayu ka mutu ka shiga wuta, ba gwanda ya mutu ba. To wannan yana daga cikin hikimomin Allah wanda da yawan mu ba ma sani. Mu muna yin tausayi ne galibi da adifa. Kawai abin da ya ma daɗi a rai ka tausaya masa, wanda bai ma daɗi ba ka ki tausaya masa. To tausayi ba haka ba ne ba. Irin na Allah ba haka yake ba, wannan na mutane kenan sakamakon rauni irin nasu. Ina fata an gane. To kuma adifa ba ita ya kamata a hukunta ba, shari'a ita ce gaba da adifa. An gane ko? Ba wai abin da ya yi min daɗi ba ko ya ɓata maka, a'a, abin da Allah ya ce shine daidai. Ta wata dattijuwar kakanmu, ita ma Allah ya mata rasuwa, Allah ya jikanta da rahama. Ita kuma da an yi mutuwa aka ce mata gwaggo an yi mutuwa, sai ta ce to madalla madalla. Ita ba ta cewa wayyo kaza, a'a. In aka ce haba gwaggo ya zaki ce madalla, sai ta ce to Allah yana laifi ne? In ka koka ma'ana yayi laifi? Kaga wannan fikihu ne mai kyau. Allah yana laifi ne? Baya laifi. Duk abin da ya daidai ne. Duk abin da ya daidai ne subhanahu wata'ala. Ba wanda ya kai shi tausayi a haka. Ya talauta ka tausayi ne, dan da za a gaya maka hikimar da sai ka ce ma a ƙara. Ya ɗora ma rashin lafiya tausayi ne, da zai fito maka da hikimar sai ka ce a ƙara. Subhanahu wata'ala. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala cikin dukkanin sunayensa da sifofinsa babu wanda ya kama da shi a haƙiƙanin ma'ana, ko da an samu daidaito ta fuskar lafazi da zahirin ma'ana, amma a haƙiƙanin yadda abin yake akwai bambanci. Gaba ta 11, qauluhu Imam Tahawi ya ce hayyul la yamutu, shi Allah rayayye ne baya mutuwa. To kaga wannan yana daɗa sharhin abin da aka faɗa a baya, da aka ce wala yushbihul anama, bai kama da halitta ba. To daga cikin fuskokin bambancin sa da halitta, shi raye ne baya mutuwa. Ga ya mun cikin halittu wanda baya mutuwa. Annabawa suna mutuwa, almala'iku za su mutu, aljanu suna mutuwa, aljinnu wal insu yamutun. Haka manzo Allah ya faɗa, da mutane da aljanu duk suna mutuwa. Kuma Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da ke kan ƙasa sai ya ƙare. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai halaka banda zatin Allah subhanahu wataala. To kaga ko ta nan ya isa ka gane Allah daban yake da kowa. Sawa'an annabi ne, akwai lokacin da babu shi. Duk wani annabi da ka sani a duniyan nan akwai tarihin lokacin da babu shi, daga baya aka yi shi. Dan a tabbatar maka da annabawa ba alloli ba ne, suna da ranar da suka faru, kuma akwai ranar da kowannensu a tarihi ya bar duniya. Wanda da yafi kowa daraja da ɗaukaka cikin annabawa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma akwai ranar da a tarihi ita ce ranar da ya zo duniya aka haife shi, kuma akwai ranar da a tarihi ita ce ranar da ya bar duniya. Shi yasa Allah ya buga misali da shi, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Muhammadu manzo ne, manzanni da yawa sun gabace shi, duk yau babu su sai tarihin su, shi ma za a yi ranar da babu shi sai tarihinsa. Allah ya faɗi wannan tun annabi yana duniya bai bar duniya ba. Abinda wannan yake nunawa, in ɗaukaka ce take hana mutuwa, to da manzo Allah bai mutu ba, domin ba wata ɗaukaka da bai kai ta ba. Amma a gaya maka ka sani, duk wata ɗaukaka da Allah zai ba ɗan adam wata rana sai ya mutu. Kuma a ce an haife ka, akwai ranar da ka zo duniya, wannan baya tawayar ɗan adam da komai.
Annabawa su suka fi kowa daraja, amma kowa akwai ranar tarihin da aka kawo shi duniya, kuma wannan bai rage musu komai ta fuskar daraja ba. Amma akwai gulatu sufiya, ruɗaɗɗun sufaye, wanda su suna ganin in ka ce annabi akwai ranar da aka halicce shi, wai ka tawayi annabi. Daka su a ƙarshe sai su ce maka annabi Allah ne. Shine abin da sufaye suke nufi da alhaqiqatul muhammadiyya. In dai ka ji sufiya ce alhaqiqatul muhammadiyya, me ake nufi da ita? Abin da suke nufi da ita, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, shine wai Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara halitta, wanda wannan kalmar ba wani musulmin duniya da ya taɓa faɗar ta sai sufaye. Duk malaman duniya ba su taɓa faɗar wannan magana ba, su da suka kirkire ta. Wanda muna ƙalubalantar su da abubuwa da dama na ilimi da na hankali, cewa annabi Allah ya fara halitta wannan ƙarya ce. Idan ka ce annabi ne Allah ya fara halitta, to ka rusa maganar cewa Annabi Adamu shine uban kowa, domin ba inda ɗa yake girmawa ubansa. Wanda manzo Allah kuma da kansa yana faɗa, ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu, ma'ana shi ma ɗansa ne, amma a cikin ƴaƴan shine wa? Shine babba. Sai ce wala fakhara, ba dan alfahari ba. Kuma su da kansu waɗanda suke ce maka annabi shine farkon halitta, kuma suna maulidi. Maulidi me kenan? Ranar haihuwarsa. Dan Allah in banda kwakwalwar sufaye ina ake wannan lissafin? To Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce annabi shine farkon halitta, kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam wai Allah ya halicce shi ne daga haskensa. Wai Allah madaukakin sarki da ya kasance ba a san shi ba, sai yake so a san shi. To wai shine sai ya fitar da wani haske daga zatinsa, wai shine hasken annabi, sai ya halicce shi. Da haka wai da annabi aka san Allah. Da haka kaga kamar annabi wani ɓangare ne na me? Na Allah, a wannan mummunan aqidar tasu. Wanda ko shakka babu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba ɓangare ne na zatin Allah ba, bawa ne daga cikin bayin Allah. Wannan aqidar tasu fa daidai take da aqidar Kiristoci akan Annabi Isa, da suka ce wa ruhun minhu, shi wai Annabi Isa rai ne da aka balla daga ran Allah aka yi shi, wanda kuma ba haka ba ne ba, domin min al-arabci tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anonin albayan, bayyana abu, ba wai wani ɓangare nasa ba. Da haka min a nan bayaniya ce. Me dalilin mu na cewa min a nan ba tab'idiyya bace ba, ana nufin min ba'di ruhillahi ba, ana nufin min mulkillahi, min makhluqatillahi, min ce bayaniya. Saboda Allah ya ce in huwa illa abdun an'amna alaihi waja'alnahu masalan li bani Isra'il. Kuma ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka Annabi Isa halittar Allah ne, ba ɓangaren Allah ba ne ba. Kuma inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓangare ne na zatin Allah, da Annabi Isa ɓangare ne na zatin Allah, to ba za su kare ba. Domin shi zatin Allah azali ne, bai da farko bai da ƙarshe. Haka duk abin da ya dangance shi ba zai ƙarshe ba. Da yau suna nan kuma da ba su yi farko ba. Ina fata an gane. Duk da a satin nan na ga wani ruɗaɗɗen sufi wai yana so ya fassara hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun zo kabari na ku yi min sallama, duk lokacin da kuka yi min sallama Allah yana maido min da raina an amsa muku. Ko shakka babu wannan hadisi ne ingantacce. Sai ya ce wai wannan yana nuna Annabi bai mutu ba, raye yake har yanzu. To in an ce yanzu idan kai ka je kai masa sallama an dawo masa ya amsa, wancan ma kan ka gama ya an dawo masa ya amsa, kaga wannan sakarci da hauka. To tunda ka yadda ana dawo masa da shi, to sai ka yadda da cewa kenan akwai lokacin da babu, domin abin da babu ne ake cewa an yi me, an dawo da shi. Inda akwai a ce an dawo, ai ba zai yiwu ba. Ana tumbele ne da tufka da warwara. Kuma yanzu kana nufin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ransa kawai suka je suka haƙa rami suka binne shi, irin yadda kuka binne Harazimi. Domin an ce Shehu Harazimi mai Jawahirul Ma'ani, wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani, doguwar suma yayi, kawai sai suka ɗauka wai ya mutu, sai suka binne shi, wai kwanansa 7 a kabari bai mutu ba. Kuma shi Shehu Tijjani ya sani, kuma bai ce a tono shi ba. To kenan irin haka sahabbai suka annabi kuke da a tunanin manya. Ai wani abin idan sufaye suka kirɓa shi Wallahi sai su kawai. Wata kwakyariyar da shi yasa dan ante yake cewa wannan karatun na mahaukata ne, masu hankali ku yi haƙuri. Allah ya kiyaye. To daka Allah rayayye ne baya mutuwa. Wannan yana daga cikin bambancin Allah da dukkanin sauran halittu, kamar yadda ta kowace fuskar an bambanta. To amma wannan ɗaya ce daga ciki a fili wanda duk mai hankali zai sani. Sheikh Fauzan ya ce hayatuhu kamilatun, ita rayuwar Allah kammalalliyar rayuwa ce, la ya'tariha naqsun, tawaya bata bujiro mata, wala naumun koda bacci. Duk wani dan adam koda yana raye, ko duk wani mai rai koda yana raye, to amma tawaya tana samun sa. Kamar me? Kamar rashin lafiya. Kana da ranka baka mutu ba, amma wata ranka ga ka kasa tashi. To rayuwar Allah babu wannan a cikin ta. Ba wata rana da za a ce Allah subhanahu wataala yana rashin lafiya, baya yi, mustahil fi haqqillah. Wata rana kana zaune lafiyar kalau, amma sai ka tashi da kasala. To Allah baya wannan. To irin waɗannan abubuwan da suke samun mu ɗan adam da sauran halittu ba sa samun Allah. Wannan yake bambanta rayuwar Allah da rayuwar sauran halitta. Wata rana kawai ka tashi ranka a ɓace, wata rana kawai ka tashi ka ji ka kana kasala, wata rana ka tashi kana jin rashin lafiya, wata rana. To Allah shi baya wannan subhanahu wataala. Da haka shi rayuwar Allah kammalalliyar rayuwa ce, duk wani abu na naƙasu baya bujirowa Allah subhanahu wataala. Kai wala naumun, ballantana bacci, ko da daidai da bacci ma. Yanzu mai rai zai iya rayuwa ba bacci? Ba wata halitta da bata bacci a duniya, bata isa ba, babu ita. Da wannan ma kadai Allah ya nuna bambanci tsakaninsa da sauran halittunsa. Kai yanzu idan kai kwana biyu ba kai bacci ba, sai an kai ka asibiti, sai an nema maka magani. Rashin bacci a halittar ka matsala ce, amma shi kuma a zatin Allah kamala ce. An gane ko? Yanzu da za a zo a samu wani a ce wani dan wani, ai masa kirari a ce baya bacci. Duk da maroƙa suna wannan ƙaryar, su ce wani nawa ne man gyaɗa baka bacci, ƙarya ne. In kuma ka isa a gwada a gani. To wannan yana daɗa nuna mana bambancin zatin Allah subhanahu wataala da sauran zati. Shi Allah subhanahu wataala yana da alkamalul mutlaq, kamala ta kowace fuska, amma duk wanda ba Allah ba yana da tawaya. An gane ko? Domin waɗannan al'awaridul bashariya, ɗabi'u na ɗan adantaka, ai tawaya ce. Shine abin da Bahaushe yake cewa ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Tunda dai zai yi bacci, tunda zai mantuwa, tunda zai mutu, ko ba haka ba? Kaga wannan duk tawaya ce. Kuma Allah duk ya haɗa ƴan adam a cikin wannan sifar, dan me? Dan ya bambanta su da zatinsa. Annabawa suna bacci, duk da baccin su ba irin na sauran mutane ba, amma dai suna me? Bacci. Shi Allah ba za ka ce yana bacci ba, baya yi. To yanzu da wanda yake yi da wanda baya yi za su zama ɗaya? Annabawa suna cin abinci tare da suna da sifa ta kamala wacce ta fi ta sauran ƴan adam ta fuskar cin abincinsu. Suna iya ɗaukar lokaci ba su ci ba. Manzo Allah yakan ɗau tsawon lokaci bai ci abinci ba, ya ce Allah yana ciyar da shi ya shayar da shi, ko ba haka ba? To amma dai duk da haka annabi yana me? Yana ci. Wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'am. Duk annabawa suna cin abinci, amma Allah yadda zai wa kansa kirari sai ya ce wa huwa yut'imu la yut'am. Shi Allah sai dai ya ciyar, shi ba a ciyar da shi. A wata kira'ar wala yat'am, baya ci, baya ci. Daka Allah in ka jingina masa cin abinci tawaya ce, amma duk wani dan adam ɗin da ka cire masa cin abinci ka ce baya ci, to na kasu ne, ba yabo ba ne ba. Kun san hauka da jahilci yakan sa ka zagi wanda kake so ka yaba baka ma sani ba, kawai ganin ka yabo ne. Yanzu in ka zo ka ce dan adam baya cin abinci, ba yabansa kai ba, me kai? Zagin sa kai. Wani baya bacci kuma cikin mutane, yabo ne? Zagi ne. Amma zaka iya samun wasu daga cikin mutane suna faɗa irin wannan magana kuma da sunan yabo, kamar abin da zaka ji ne ana cewa Nana Fatima ba ta haila. Ba yabo ba ne, zagi ne wallahi. Wallahi zagi ne, amma su suna ganin wai yabo ne. Wai shin haila ga ƴaƴa mata tawaya ce ko cika? Cika ce, cika ce. Shi wanda yake cewa Fatima ba ta haila, da matarsa ba ta haila ba asibiti zai kai ta. To ka bar ta ban ka zama ta zama kamar Fatima.
Ashe kenan ya nuna maka rashin yin haila ga ƴa mace ba lafiya bace. Ba lafiya bace. Kuma ba wani nasi da ya ce Fatima ba ta haila, fa da kaga ai suka kirkira suke faɗa kayan su. Kuma yanzu idan ka ce Nana Fatima ba ta haila, Allah ya ƙara mata yadda. To amma mahaifiyarta Khadija tana yi. Kenan ita mahaifiyar tana da tawaya kenan? To da haka rashin ilimi da jahilci yake sa mutum ya zagi wanda yake so ya ba ma ba tare da ya sani ba. Baka yabo sai da hujja, kamar yadda baka zargi sai da me? Hujja. To ashe wannan yana nuna maka kan ayi yabo sai an yi ilimi, kan ayi zargi ma sai an yi me? Ilimi. Da ilimi ake sanin ya yabo yake, da ilimi ake sanin menene abin da ba yabo ba ne ba ma. To da haka mu gane akwai sifofin da ɗan adam duk isassa in ka jingina masa su ba tawaya bace. Yanzu misali mantuwa. Mantuwa ga ɗan adam tawaya ce? Ba tawaya bace ba. Manzo Allah da kansa ya ce nasiya Adamu fa nasiya zurriyatu. Adamu ne ya fara mantuwa, daga nan ƴaƴansa suka gaji mantuwa. Allah ya ce walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya walam najid lahu azma. Mun umarci Adamu da ya kiyaye wasu ka'idoji amma sai ya manta. Ba shi wannan ya nuna maka mantuwa ba tawaya bace. Manzo Allah da kansa Allah ya tabbatar masa da mantuwa. Wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qawmi adh-dhalimin wa la taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wa dhkur rabbaka idza nasita sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Zamu karantar da kai Qur'ani ba za ka manta shi ba sai dai dan abin da Allah ya so. Ashe annabi zai kan manta wani abu. Da ka mantuwa a haƙƙin ɗan adam ba ta waya bace. Dan kada wani ya zo ya ce maka ka ji ma hacca suke annabi ya manta. Duk waɗannan ayoyin jahili bai san su ba, ya sa kafa ya shure. Shi kawai abin da ya ɗauka mantuwa ta waya ce. Da ka lalle muna buƙatar ilimi da wayewa kafin mu ce eh ko a'a game da sha'anin addini. Nasihan nan ta malam mai alari, wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukum Allah. Ba a magana, ba a aiki sai da ilimi. Wala qaulun wala amalun illa bi niyya, wala qaulun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Karka yadda ka faɗa sai kana da ilimi, kar ka yadda ka aikata sai kana da ilimi, kar ka yadda ka faɗa ko ka aikata sai ka ƙudiri kyakkyawan niyya, innamal a'malu binniyat. Karka yadda ka faɗa ko ka aikata ko ka ƙudiri niyya sai wacce ta dace da sunna. Haka malamai fa suka faɗa. To da haka dai rayuwar Allah subhanahu wataala kammalalliyar rayuwa ce, tawaya irin ta ɗan adam ba ta riskarsa. Daidai da bacci Allah baya yi. Sai malam ya kawo aya, Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Alhayyu rayayye, alqayyumu tsayayye. To me ake nufi da alhayyu alqayyum? Shine Allah zai fassara kayansa da kansa. Shine ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Abin nufi wanda daidai da gyangyaɗi baya kama shi balle yayi bacci. Shine ma'anar alhayyu alqayyum, ay allazi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A wata kissa Isra'iliya da malamai suke kawowa dan a nuna maka kamalar Allah da kuma cewa sifar bacci bata dace da Allah ba, gyangyaɗi bai dace da Allah ba, ba zai yiwu ba ma yayi, mustahil fi haqqihi ta'ala. An ce cikin maganganun da Allah ya yi da Annabi Musa, domin Annabi Musa Allah ya mai da shi abokin maganarsa, ko da yaushe magana suke yi in ya ga dama. To shine aka ce wata rana Annabi Musa ya tambayi Allah, ya Ubangiji me yasa baka bacci? To shine sai Allah bai amsa wa Musa ba da magana, sai ya bashi assignment. Aka ce sai Allah ya ce da Annabi Musa, kai kwana biyu kakkai bacci, zaka ga amsar. Musa ya je kwana biyu bai bacci ba, bacci ya kama shi ya ciyo shi. Sai Allah ya ce samu ƙwarya ka zuba mata ruwa ka ɗora a ka. Musa ya ɗauki ƙwarya ya zuba mata ruwa ya ɗora a ka, sai Allah ya bashi. An ce Musa sai gyangyaɗi ya rinka fara kama shi. A ƙarshe dai gyangyaɗi ya ci Musa, ƙwarya ta faɗi ta fashe rus. To ƙwaryar nan tana fashewa sai Allah ya ce da Annabi Musa ga amsan nan. Yanzu in ina bacci wa zai riƙe sama? Wa zai riƙe ƙasa? Wa zai kula da halitta? Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula.
Allah shi yake riƙe da sama da ƙasa ya hana su motsawa. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Idan sama ta girgiza ko ƙasa, waye isa ya riƙe ta? Babu. Wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi iznihi. Shi ya riƙe sama ya hana ta ta faɗo wa ƙasa. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Sama da ƙasa fa duk Allah ke kula da su. To yanzu in yana bacci wa zai kula da su? Zaka amsa kenan. Ba zai yi Allah ya bacci ba, domin Allah madaukakin sarki inda zai yi ya bacci to duk halitta za ta rushe. Kamar kai ne yanzu ka riƙe wani abu a hannunka bacci ya kama ka, ya abin zai yi? Lalacewa zai yi. To Allah shi yake riƙe da duniya, shi yake riƙe da halittu, shi yake kula da su gaba ɗaya, subhanahu wataala. Wannan a misali na hankali kenan. Wannan aya tana cikin suratul Baqara aya ta 255. Wa tawakkala 'alal hayy alladhi la yamut. Kuma Allah ya ce ka dogara ga rayayyen nan wanda baya mutuwa a cikin suratul Furqan aya ta 58. Wanda mun gabatar da bayani irin wannan aya ta gabata a baya. Allah da zai ce annabi ya dogara sai ya gaya masa sifar wanda zai dogara da shi. Sai ya ce alhayy allazi la yamutu. Rayayyen da baya mutuwa. Ma'ana ba a dogara sai ga wanda yake me rayayyen da baya mutuwa. Domin me? Idan ka ce zaka dogara ga wanda yake mutuwa, to in ya mutu ya zaka yi? Yanzu mu kaddara inda a ce da annabi Allah ya ce a dogara, a yau fa manzo Allah baya duniya. Dama Allah ya tabbatar manzo Allah zai rasu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To kenan yau da duniya da wa za ta dogara? Kaga wanda ta dogara da shi kenan baya nan. To ina kuma ga shehunnai, wanda zai ce a dogara da shehu, shehu ne zai yi duk inda ka ɗarsa shi a zuciyarka yana nan. To wai shi shehun nawa ne shi? Yanzu kai ɗan Tijjaniya ka ɗarsa shi a zuciyarka a nan ya zo ma, wani ma a makafin dala ya je masa, wani a Goron Dutse ya je masa, wani a Dawanau ya je masa. To wai shi shehun nawa ne? To wani babba ne a ƙasar nan, babba ne a ƙasar nan yake bani labari. Ni kaina da ya ban labarin na sha dariya. Yace malam wata rana ne aka gayyace mu masallaci wazifar ko wazifar ƙasa ake ce mata ko ta shekara. Yace muka je, ƙasan su manya ko ina zuwa suke. Yace da za mu je da yake harka ce ta siyasa, duk sai muka riki carbin mu, mu ma mun je zikirin ko juma'a ko me ake ce masa. Yace to da muka kewaye kyallan, sai wani yana gefe na aboki na, sai nace masa sun ce fa wai da Shehu Tijjani da waye da waye duk suna kan kyallan nan. Yace ƙwarai kwaran ka ya daɗe haka suka ce. Sai ce to dan ja mu gani. Ah, to inda Shehu Tijjani yana kai in an ji ai za a ji me? Za a ji nauyi. Hal iyazu billah. Amma wannan farin kyallan ba da ake shimfiɗa na wazifa wai ta suke yi ba, wai annabi yana zuwa, Shehu Tijjani yana zuwa. Abba. An ce ta wani kirista ne, a fasto ne ma aka ce, fasto ne yake tafiya a motarsa shi kadai. To sai Road safety suka tare shi. Da suka bincika suka bincika komai yana da shi. Sai suka ce to muna cajin ka da tafiya kai kadai a mota. Sai ce ai ba ni kadai ba ne. Suka ce to kai da waye? Yace akwai God, akwai Son, akwai Father, akwai Holy Spirit. To mota ƴan kumbula ce. Sai shi Road safety ya ce duk a cikin wannan mota suke? Yace to mun kama ka da overload. Da haka dai mu lura da kyau, duk inda Allah zai ce a dogara sai ya faɗi kwalitin wanda za a dogaran da shi. Kuma wannan kwalitin zaka ga ɗan adam bai da su sai dai Allah. Wa tawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas samiul alim. Ka dogara akan mabuwayi kuma mai tausayi. Me kenan kalmar mabuwayi? Wanda ba abin da ya gagare shi. Shine ma'anar aziz. Wallahu azizun zuntiqam. Yaka aziz wanda ba abin da yafi ƙarfin sa, yafi ƙarfin komai, ba abin da yafi ƙarfin sa. Sannan kuma arrahimu mai tausayi, wanda kuma babu wanda ya kai Allah tausayi.
Shi kaga sifar wanda zaka dogara da shi sai ya zama azizu, ba abin da yafi ƙarfin sa, domin in ka nema a wajensa ya baka, amma in ka nema a wajen wanda bai da shi me zai baka? In ka nema abin da shi ma ya nema ya rasa, to ta ya zai baka? Shi yasa Allah ya ce man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Duk wanda yake son buwaya da ɗaukaka ya nema a wajen Allah, duk na Allah ne. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Daka wa tawakkal alal aziz, ka dogara ga mabuwayi wanda ya fi ƙarfin komai, ya rinjayi komai, ba abin da ya fi ƙarfinsa. Annabawa amincin Allah ya tabbata gare su, su ne fiyayyin bayi, amma akwai abubuwan da suka gagare su a duniya. Shiryar da bayi ta gagari annabawa, su ɗora bayi akan shiriya kuma su ba su ikon su karɓi shiryar, wannan ba nasu ba ne. Su dai suna bayanin shiriya, amma shiryarwa sai wa? Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. To sannan allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka lokacin da kake qiyamul laili, ko hina taqumu lokacin da kake salloli na farilla a jam'i tare da sahabbai, wa taqallubaka fis sajidina, da jujjuyawaka a cikin masu sallah. To wa yake ganin bawa a cikin wannan yanayi? Sai Allah. In mun ɗauka ma cewa wa taqallubaka fis sajidin kamar yadda wasu suka ce a cikin masu sallah, ma'ana Allah yana ganin annabi tun yana cikin mahaifar mahaifiyarsa. To akwai wanda yake iya ganin abin da ke cikin mahaifa in ba Allah ba? Yasa ya ce alam ta alam bi anna Allah yara, baka san shi Allah yana gani ba, ba inda zaka shiga bai ganka ba, ba inda zaka shiga ka koye masa. To yanzu idan ka ce ka dogara da Shehu, Shehu yana ganin ka? Shehu ba azizu ba ne ba. Shehu baya ganin ka a duk inda kake. Duk da suna ƙarya su ce kana a kananka ko Katsina, idan ka tashi kai magana zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. Ma'ana daidai da Allah wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kaga wannan allantar da shehunnai ne. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijjani wa huwa ma'akum ai haythu ma aqtartumuhu fi qulubikum. Shehu Tijjani yana tare da ku a duk inda kuka ɗarso shi a cikin zuciyarku. To kaga wannan kuma kafirci ne, wannan sifanta bawa ne da sifofin Allah. To haka a nan Allah ya ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu, ka dogara ga rayayen da baya mutuwa. Yanzu idan da shehunne ka dogara yau suna ina? Sun mutu. Kuma da za su iya hana kansu mutuwa, wallahi da ba su bari sun mutu ba. Haka dai dan a nuna maka Allah kadai shine abin dogaro, amma ba wani mahaluki ba. Ba wani mahaluki ba. Kuma kai ne shedan yake nuna maka in an ce shehunnai ba sa wannan sai ya nuna maka zagin su akai, ba zagin su akai ba, aje su akai a matsayin su, wannan shine matsayin su. Kai ma din da kake ganin ba haka ba, ɗaukar su kai ka ɗaga su daga matsayin su ka kai su matsayin da ba nasu ba, kuma ka san ƙarya kake yi. In dai shehunnai azizai ne, sun isa, sun fi ƙarfin komai, to da yau ba su mutu ba. Dan duk wanda ya fi ƙarfin komai to farkon abin da zai fara fin ƙarfi shine me? Mutuwa. Ya hana kansa mutuwa, ko ya dawo da babansa, ko ya hana babansa mutuwa. To ka duk wanda bai iya wannan ba, kai ka san an fi ƙarfin sa. Kana ji kana gani mutum zai faɗi ya mutu, ba zai iya kansa komai ba, ko yana so ko baya so, tuɓe shi za a yi masa wanka. Kuma kowaye shi, ko shugaban ƙasa ne, ko sarki ne, ko malam ne, ko ma waye. Kuma cikin wanda suke masa wankan nan, wani lokacin da yake da rai bai isa ya zo inda yake ba. Domin wani limami za a samu a ce zo kai masa wanka, limamin lokacin da yake shugaban ƙasa bai isa ya je ya gan shi ba. Amma dan Allah ya nuna ba kowa ba ne, yau da ya kwanta sai aka kawo wanda yake ganin bai isa ba, yau shi zai masa gata. Bahaushe ya ce Imamu gatan gawa. Wannan kadai abin da Allah yake nuna wa ƴan adam ba su isa ba kenan, ba su isa ba. Kana ji kana gani wani zai zo ya maka wanka, ya daddanna cikinka inda ragowar kashi ya fito ya wanke ma, a lulluɓa maka farin kyalle, kuma a ɗauke ka aje a kai ka gona kuma a rufe ka. Inda isa ai maka haka?
Shi yasa Allah ya kalubalanci duk mutanen duniya, ya ce in kun isa in mun zo karɓar rai duk ku taru ku hana mu. Falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. In kun isa kuna ganin ba mu da iko akan ku, ba za mu ladabtar da ku ba, ba za mu hukunta ku ba a ranar alkiyama, ba za mu yi muku sakayya ba, to lokacin da dan uwanku zai mutu kuma yan masa da ransa. Duk duniya a ce gatanka ne, kai kafa kowa kuɗi a duniya, wallahi in mutuwa ta zo ba ka da yadda za ka yi. Kana ji, ku tambayi waɗanda ƴan uwansu suka mutu a gaban idonsu su ba ku labari. Abu ne wanda kana ganin sa kamar wasa, amma wallahi baka da yadda ka iya. Shine Allah ya ce kalla idza balagatit taraqi. Tabbas lokacin da rai ya zo maƙogwaro, wa qila marraq, a lokacin ne zaka ji ana a kira likita. In mai kuɗi ne zai mutu, in sarki ne zai mutu, in gwamna ne, in shugaban ƙasa ne, in duk wani mai isa ne, a kira likitansa na waje kaza, a kira wani, a zo a jona masa oxygen, a jona masa ruwa, a yi masa allurar kaza. Allah ya ce wa qila marraq. Zaka ji suna ina mai tofi, ina mai magani, ina kaza, ina kaza. Amma shi fa wanda zai mutum zanna annahu al-firaq, shi ya tabbatar da mutuwa zai, maganin mai magani ba zai hana shi ba, domin shi mala'iku sun riga sun bayyana gare shi, yana ganin su. Ku ne ba kwa ganin su, amma shi ya riga ya gan su. Kuma su mala'ikun nan da sun bayyana ka gan su, to magana ta ƙare, sai ka tafi wallahi. Ba wanda suka taɓa yi wa flashin, wallahi duk wanda suka zo sun zo ne kawai, sai ka tafi, sai ka bi su. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa dhanna annahu al-firaq, shi kan ya tabbatar a ranar ba kwanan duniya sai ya tafi. To shi yasa wani sai ka ji yana ku ƙyale ni, ku ƙyale ni, saboda ya san bata wa kanku lokaci kuke, ba sai kun kira wani likita ba, ba sai kaza ba. Wani ma zai gaya muka ce ni fa mutuwa zan yi. Akwai wanda Allah yana buɗe bakin su su faɗa ni fa mutuwa zan yi, ba zan tashi ba, kar ku bata wa kanku lokaci. To Allah ya ba shi damar ya faɗa kenan. Kuma wallahi in duk duniya za ta taru ta hana, wallahi bai isa ba, sai ya tafi, ba wanda ya isa ya hana shi. To da wannan kadai ya nuna Allah ya fi ƙarfin kowa, Allah ya fi ƙarfin kowa. Ubangiji ya ce wal tafatis saqu bisaq, zaka ga ƙauri yana guga ƙauri, ma'ana an fara shure-shure, wanda Bahaushe ya ce shure-shure baya hana mutuwa. Allah ya ce ila rabbika yawma idhinil masaq, a ranar ba inda za a tafi sai wajen Ubangiji. Ana kwanan duniya ya kare, dole a tafi lahira. Da haka wannan yake nuna maka Allah ya fi ƙarfin kowa. Da haka shine wanda za a dogara gare shi, al-azizu ar-rahimu al-hayyu allazi la yamut. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fa nafa an nafsihi sinata, Ubangiji ya kore wa kansa gyangyaɗi, wa hiya an-nawmul khafifu, shine bacci ƙarami kafin a je ga babban bacci, bacci mai sauƙi. Wan nawmul mustaghriqu, to sannan kuma akwai bacci wanda yake mai zurfi, wanda idan mutum ya shige shi kuma to duk abin da ake baya ji. Amma shi gyangyaɗi shine rabi kana ji rabi baka ji. Wa nafa an nafsihi al-mauta, kuma Allah ya kore wa zatinsa mutuwa, likamali hayatihi subhanahu, saboda cikar rayuwarsa mai girma da buwaya. Wan nawmu wan nu'asu wal mautu naqasun fil hayati. Da haka wannan ya nuna da bacci da gyangyaɗi da mutuwa tawaya ce a cikin rayuwa. Wa hadhihi min sifatil makhluqi, samuwar waɗannan sifofi ne na sauran bayi. Dan adam yana bacci, dan adam yana mutuwa, dan adam yana gyangyaɗi. To haka sauran halittu suna bacci, suna mutuwa, suna gyangyaɗi, domin su halittar su akai, kuma halittar su tana da tawaya. Wa hayatul makhluqi, domin halittar abin halitta naqisatun, tawayayya ce. Fa huwa yanamu, shi yasa shi yake bacci, waye mutu kuma yake mutuwa. Fannaumu, dan haka shi bacci kamalun fi haqqil makhluqi, cika ce a cikin sifar bawa. A ce bawa yana bacci, wannan kamala ce ba tawaya bace ba. A ce wani yana cin abinci, kamala ce ba tawaya bace ba. An gane ko? A ce wani yana tsuguno, kamala ce ba tawaya bace ba. Domin in ba a tsugunan to kuma sai an sha magani dan ai. Ina fata an fahimta. Sai ce naqasun fannawmu kamalun fi haqqil makhluqi, naqasun fi haqqil khaliqi. Amma bacci tawaya ce a cikin haƙƙin mahalicci. Idan ka jingina wa Allah bacci to zagi ne, tawaya ce, na ƙasa ce. Li'anna al-makhluqa alladhi la yanamu, Domin shi abin halitta wanda baya bacci mu'tallus sihhati, lafiyarsa ta gamu da matsala. Da haka sai ya dangana ga asibiti, sai ya je neman magani. Fa hadha yadullu ala al-farqi baina sifatil khaliq wa sifatil makhluqi. Da haka wannan kadai yana nuna maka bambanci tsakanin sifar mahalicci da kuma sifar abin halitta. Wal hayyu wal qayyum, shi kuma al hayyul qayyum rayayye tsayayye, hatani sifatani, waɗannan sifofi ne guda biyu, ma'khuzatani, an ciro su ne min qaulihi ta'ala, daga faɗin Allah madaukakin sarki, Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. An gane ko? Daka al hayyu allazi lahul haya, al hayyu ana nufin wanda yake da cikakkiyar rayuwa, al kamila cikakkiya. Wal qayyum, ita kuma al qayyum sigatu mubalaga, siga ce da take nuna kai makura, ana nufin mai cikakkiyar tsayuwa. To a gaba zai fassara mana menene mai cikakkiyar tsayuwa, domin a gaba zai ce qauluhu qayyumun la yanamu. Da aka ce qayyumun ana nufin la yanamu, wanda baya bacci. Da aka ya ce al-qayyumu, al-qayyumu huwa al-qa'imu bi nafsihi, shine wanda yake tsaye da kansa, wal muqimu li ghairihi, kuma yake tsayar da waninsa. Yanzu mu duk dan adam da zaka ji an ce wane ya tsayu da kafarsa, ƙarya ne, an tsayar da shi dai. Allah ne ya tsayar da kai, ba dan Allah ba ba za ka tsaya ba, baka isa ba. Allah shine wanda yake tsayayye da kansa, amma duk wanda ba Allah ba, Allah ne ya tsayar da shi. In kuma ya zaunar da kai, dole ka zauna. Me muke cewa idan an ce wane ya tsaya da kafarsa, me ake nufi? Yayi arziki ko? To arziki shi yawa kansa ko Allah ne masa? Inda shi yawa kansa zai so ya talauce? To kaga yi masa akai. Lokacin da wane ya zama mai kuɗi bai ma san lokacin ba, lokacin da zai talauce bai ma san lokacin ba. Ashe kaga yi masa akai, ba shi yayi ba. Wa ma yadaril ganiyu mata, wa ma yadaril faqiru mata ginahu, wa ma yadaril ganiyu mata ya'ilu. Haka Larabawa suka ce, talaka bai san lokacin da zai kuɗi ba, mai kuɗi kuma bai san lokacin da zai karye ba. Ashe kenan duk abin da ga Allah ne, wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah shi yake mika kuɗi kuma shi yake karɓe su daga hannun wanda ya so. To daka tsayuwa da zati wannan sifa ce ta Allah, amma duk wanda ba Allah ba to Allah ne yake tsayar da shi. Mana ba dan Allah ba da ba zai tsayu ba, amma shi din bai isa ya tsaya da kansa ba. Daka wannan shine ma'anar qayyumu, alqa'imu bi nafsihi wal muqimu li ghairihi. Daka alqa'imu bi nafsihi, shi Allah tsaye yake da kansa, fala yahtaju ila shay'in, baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. Wa ganiyun, kuma mawadaci ne, an kulli shay'in, daga biran komai. Almuqimu li ghairihi, kuma mai tsayar da wannan sa ne. Yanzu ba yadda za a yi karayu a matsayinka na dan adam sai ka buƙaci wasu abubuwa. Na farko ma tukuna dole ne ka buƙaci ƙasar da zaka taka, domin ɗan adam ba zai iya rayuwa ba akan ƙasa ba. To ashe farko kana buƙatar ƙasar da zaka rayu a kanta. To ita wannan ƙasar da zaka rayu a kanta sai da kai, sai da ita ake samun ka. In babu ita ba kai, dan ba za ka iya rayuwa babu ita ba. Dole ne ɗan adam yana da buƙatar samar da za ta yi masa murfi. Da haka dole ba zai iya rayuwa ba sai da sama. Ɗan adam yana da buƙatar abinci, ba zai taɓa rayuwa ba ci ba. Yana buƙatar abin sha, ba zai taɓa rayuwa babu abin sha ba. Yana buƙatar iskar shaƙa, ba zai taɓa rayuwa ba iskar shaƙa ba. To wannan shine ma'anar baka isa ka tsayi da kanka ba. Waɗansu abubuwa ne Allah ya haɗa suka tokare ka suka tsayar da kai. In Allah ya zare su babu kai. Yanzu a ce babu numfashi, babu ci, babu sha, babu ƙasa, ta ya ɗan adam zai rayu? Bai isa ba. To amma shi Allah yana rayuwa babu waɗannan kwata-kwata, baya buƙatar su. Subhanahu wata'ala, domin shi tsayayye ne da zatinsa, baya buƙatar wajen da zai ɗauke shi, baya buƙatar abinci, baya buƙatar abin sha, baya buƙatar matar aure, baya buƙatar gidan zama, baya buƙatar ƴaƴa. Shine ma'anar alƙayyumu, tsayayye da kansa. An gane ko? To sannan kuma mai tsayar da waninsa, kullu shay'in faqirun ilaihi, komai da ka sani yana buƙatar Allah. Yahtaju ila iqamatihi, yana buƙatar Allah ya tsayar da shi, lahu, ya tsayar da shi subhanahu wata'ala mai girma da buwaya. Falaula iqamatullahi lis-samawati, ba dan Allah ya riƙe sammai ba, wal ardi da ƙasa, wal makhluqati da sauran halittu, latadammarat, da sun rushe, wa faniyat, da sun ƙare. Walakin Allah, sai dai fashi Allah, yuqimuha, shike tsaye da su, Wa yahfazuha, shi ke kula da su. Wa yumidduha, shi ke ba su duk abin da suke buƙata, bima yuslihuha, wanda zai gyara su. Daga nan ne zaka ji sufaye suna cewa Shehu ya ba da madadi. Madadi ma'ana wanda yake baka abin da kake buƙata na yau da kullum, iskar da zaka shaka, arzikin da zaka rayu da shi, an gane ko? Shi yake baka. To yanzu dan Allah wa yake wannan gabayi in ba Allah ba? Shehu yana ba da madadi, ma'ana yana ba da iskar shaka, yana ba da arziki, yana talautawa, yana azurtawa. In yana yi wa kansa mana. In kura tana maganin zawa ba sai ta yi kanta ba. Ubangiji ya ce qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi. Wane ne yake azurta ku daga sama ko ƙasa? Allah ne. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Da haka shi yasa mu Ahlus sunna ba za ka taɓa jin mun ce wani ya ba mu madadi ba sai wa Allah. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum. Ubangiji ya tuna wa sahabbai ya ce gaya musu, ma'ana ya gaya wa annabi, gaya musu, tana musu, iz tastaghithuna rabbakum, yayin da kuke neman taimakon gaggawa daga wajen Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku, ya ce anni mumiddukum, ni zan muku madadi. Amma ni sai zo ya ce almadada almadada ya rasulullah, almadada almadada ya shehuwa ne, almadada almadada. Madadi daga Allah yake, ma'ana Allah shi yake tallafa bayi ta fuskar riƙe rayuwarsu, shi yake ba su numfashin da za su shaƙa, shi yake ba su arziki, shi yake ba su lafiya, shi yake musu duk abin da suke so. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kuka sani da kuka ga ta same ku to daga Allah ne. Ina fata an gane. Irin waɗannan kalmomin wanda asali na Allah ne, sai kaga ana ɗauke su ana kaiwa annabi, wai da da'awar san annabi, wanda annabi da yana da rai shi zai fara yaƙakka, domin ya yi hakan na tsawatarwa ga da yawa daga cikin mutane. To kuma kamar yadda muka sha faɗa, idan ma ka ji sun ce wa annabi ba annabin suke nufi ba, ana nan za su dawo da shi kan Shehu. Fakewa akai da guzuma dan a harbi karsana. Kiran lamba ne, talla ne. Domin in ma mu ɗauka cewa annabin yana yi, to shi kuma Shehu da ina, daga ina ya samu? In an zo an lallankwasa ayoyi an ce ai wannan tana nufin annabi kenan, to shi kuma Shehu daga ina ya samu nasa? To amma saboda shehunan sun gina wata ka'ida ta batar da mutane, sun ce wai kullu ma sabata lin nabiyyi mu'jiza fa huwa thabitun lil wali karama. Duk abin da annabi zai yi da sunan mu'jiza, wali ma zai iya yi da sunan karama. Duk abin da za a yi wa annabi da sunan girmama, za a iya wa wali. To ba jika ba ne? Wai haka suke cewa. To kaga wannan batarwa ce. Ba duk abin da za a yi wa annabi ake wa wali ba, ba duk abin da ake wa kaka ake wa jika ba. A kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai ka cire nan ka sa Hassan da Husaini. Gashi kenan ba komai ake wa kaka ake wa me jika ba. Idan an zo kiran sallah, za a kira sunan Allah, za a kira sunan annabi a shahada, amma za ka cire ka sa ɗaya daga cikin jikokin manzo Allah a nan? Za ka sa ba. Ba a yi, ba a yi. To da ka mu gane wannan abubuwa ne na son zuciya da batar da mutane, Allah ya kiyaye. To da ka Allah shine yumidduhum bima yuslihu, yumidduha bima yuslihuha. An gane ko? Allah shi yake wa halitta madadi da abin da zai kawo mata gyara da daidaito cikin lamuranta. Fa jami'ul khalqi fi hajatin ilaihi, dukkan halittu suna buƙatar Allah. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi ya riƙe sama mai da kasai gaburan su goce. Wala in zalata, da za su goce, in amsaka huma min ahadin min ba'di, ba wani wanda zai iya riƙe su in ba shi ba, subhanahu wata'ala. Da haka saboda lokaci sai mu tsaya akan gaba ta 13. In Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi qauluhu khaliqun bila haja raziqun bila mu'na. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.